Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe kamar yadda ya nuna ja a ƙasa, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu a kowane lokaci. A tutorial namu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake naming na organic compound. A wannan naming zai taimakawa ga waɗanda suke secondary school SS2, SS3, ga kuma waɗanda suke diploma ko kuma universities part 1 zuwa part 2. A wannan naming zai taimaka musu matuƙa. A misalinmu na farko da za mu ɗauka shine wannan. Ta yaya za mu yi naming ɗin wannan compound ɗin? Idan mu yi naming ɗin a nan gurin shine, da farko za mu fara ƙirga parent chain mu ga carbon nawa yake da shi. Idan aka ce parent chain shine za mu ƙirga yanayin carbon nawa muke da shi, carbon bayan carbon, carbon bayan carbon. To nan za mu ga muna da carbon guda nawa ne? Guda uku. So idan muka tashi naming kuma dokarsa shine idan an tashi naming ana bin abin ne alphabetically, ma'ana substituent da muke da su za mu ba abin alphabetically ne, wanne ne yake A, wanne ne B, wanne ne C. So a nan gurin da muka duba mu ga wannan shine bromine, sannan kuma wannan kuma shine chlorine. Idan muka tashi za mu fara numbering ɗin kowanne carbon, misali kamar haka. A za mu ga nan kowane carbon mun riga da mun masa numbering. Wannan shine carbon 1, wannan shine carbon 2, wannan kuma shine carbon 3. A wajen naming idan za mu yi shine za mu fara duba kan cewa bromine wanda shine alphabetically shine B kenan, wanda shine zai zama to za mu fara saka shi a farko. To sai mu fara duba me wannan bromine din a position nawa yake, ma'ana yana carbon number nawa ne. Idan muka duba mu gana me yana carbon number 3. So idan muka tashi a nan za mu ɗauko position ɗin za mu fara sakawa a kamar haka. Idan muka ɗauko position za mu fara sa mai position 3. A position 3 me ne? Akwai bromine. So da aka tashi ne kuma ba za a samu bromine ba, shine ake cewa akwai bromo ake cewa. Maimakon bromine sai mu ce bromo kamar haka. Sannan sai me? Sannan kuma substituent namu na gaba sai chlorine. Chlorine za mu duba shi ma yana wani position ne, shi ma za mu ga yana position 2. Shi ma sai mu saka 2 kamar haka. Sannan sai kuma mu ta mai chlorine. Amma shi ma da aka tashi ba chlorine za mu ce ba, za mu ce chloro. Shi kuma haka ake kiran suna chloro. Maimakon a ce chlorine shine za a ce chloro. So daga nan za mu duba shin akwai wani substituent ko babu. To za mu ga babu wani substituent a nan gurin, sai kuma me? Sai parent chain. To za mu ƙirga parent chain ɗinmu guda nawa ne. Parent chain na ce shi wannan carbon, carbon, carbon. To a nan muna da carbon guda nawa? Muna da carbon guda uku, carbon 1, carbon 2, carbon 3. So wannan carbon 3 ko kuma ce carbon guda uku shine ake kiran suna propane. Idan muka ce wannan carbon na farkon za mu kira sa suna methane, wannan za mu ce masa ethane misali carbon na biyu, carbon na uku kuma shine propane. So a gaba bacin mun gama rubuta position na kowane substituent, a gaba kuma sai mu zo mu rubuta me? Sai mu rubuta parent chain. Parent chain ɗin kuma shi muka ce shine propane kamar haka. So abin lura nan wurin shine daga kan wannan kalmomin na ƙarshe guda uku, za mu ga ANE ne ƙare da su. Ma'ana ANE ne na indicating kan cewa wannan propane ɗin single bond ne. Ma'ana single bond shine a tsakanin kowane carbon da kowane carbon zai kasance single single bond ne. Nan gashi single bond, wannan gashi single bond. Wannan shine ke indicating ne wannan ƙarshen ANE nan shine ke nuna kan cewa wannan propane ɗin shi is what? Is single bond. A nan namu a nan zai kasance sunan wannan structure zai zama a 3 bromo 2 chloropropane. 3 bromo 2 chloropropane. Wannan shine sunan wannan structure. A ko kuma idan muka duba nan gurin muna da carbon guda ɗaya, za mu iya dawowa nan za mu sa carbon guda ɗaya kamar haka. So a gabansa kuma yana da hydrogen guda nawa ne surrounding da wannan carbon ɗin? Akwai hydrogen ɗaya, ga wani hydrogen ya zama biyu, ga wani hydrogen ya zama uku. A nan sai mu sa CH3, ma'ana hydrogen guda uku. Sai mu bond kamar haka, sai mu sake ɗauko wannan carbon ɗin guda ɗaya, shi ma sai mu saka shi kamar haka. Nan gashi mun sa carbon. Za mu duba shi kuma hydrogen na jikinsa, muna da hydrogen guda ɗaya, sai kuma substituent guda ɗaya na chlorine. A nan sai mu saka hydrogen guda ɗaya kamar haka, sannan sai mu buɗe bracket kasancewa akwai chlorine, sai mu sa chlorine kamar haka, sannan sai mu sake sa bond. Sai chlorine carbon namu na gaba shi ma za mu sake sa carbon kamar haka. Muna da carbon haka. A gaban za mu duba muna ga hydrogen na, muna da hydrogen guda biyu, ɗaya, biyu.
A nan gaba za mu zo mu saka mai CH CH2 kamar haka. Sannan kuma muna da mai bromine a sama, sai mu buɗe bracket kamar haka, sai mu saka BR, sai mu rufe bracket. So da wannan structure da wannan duka daidai ne. Shi ma wannan structure sunansa 3 bromo 2 chloro propane, 3 bromo 2 chloro propane. A misalinmu na gaba kuma shine wannan. A wannan shi kuma muna da parent chain namu guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. To ta yaya za mu naming ɗin wannan? Da za mu naming ɗin wannan, shi ma ya kamata mu numbering kamar da muka yi wancan, kamar haka, ha, kamar haka. So wannan shine carbon 1, inda wannan shine carbon 2, wannan carbon 3, wannan kuma carbon 4. Kar ku manta mun ce idan an tashi naming ana duba abin mai alphabetically. Idan muka duba za mu ga a position 3 muna da bromo, ko in ce bromine. A position 4 muna da chlorine. Sannan a position 2 kuma ga shi muna da CH3. Wannan CH3 shi ana kiransa suna methyl. Idan muka duba baya, idan muka duba wannan structure, za mu ga carbon ne guda ɗaya da kuma hydrogen guda huɗu, wanda wannan sunansa shi kira suna methane. Carbon ɗaya, hydrogen guda huɗu. Idan ya kasance kuma an samu mai removing ɗin wannan one hydrogen ɗin wanda ya kasance ya yi breaking, shi ya kasance shine zama bond, zai kasance wannan hydrogen ɗin an kashe sai ya zama bond, tunda ya riga da ya yi attaching da carbon guda ɗaya. To zai kasance wannan hydrogen ɗin ya riga da ya mutu, babu shi, ya zama bond. To zai kasance mana da carbon guda ɗaya, hydrogen guda uku. Shi ne da kiransa suna methyl, a kamar haka, tunda a nan gurin mai carbon ne guda ɗaya, hydrogen guda uku. Maimakon mu ga hydrogen guda huɗu, shine ɗaya hydrogen ɗin yayi breaking, shine kasance zama mai yayi forming wannan bond ɗin inda yayi attaching da wannan carbon ɗin. Wannan shi ake kira suna methyl. Mai carbon guda huɗu kuma, sorry, mai hydrogen guda huɗu kamar wannan, shi kuma shine methane. So a naming namu yanzu a nan shine za mu fara duba kamar yadda muka faɗa alphabetically, ma'ana yanzu B ne zai fara zuwa a farko. B din za mu duba wannan bromo din a position nawa ke. Bromo yana position 3. Za mu zo position 3, sai mu sa position din da farko kamar haka. A position 3 me muke da shi? Muna da bromine, amma shine muke cewa mai bromo. Muna da bromo kamar haka. A sannan mun gama da position 3, mun gama da B. Shin akwai C nan? Ga mu da C a nan. C shine mai chlorine, wanda ake kiransa suna chloro. To za mu ga shi kuma position nawa ke? Shi kuma yana position 4. Sai mu dawo, sai mu fara saka position din kamar haka, 4. Sannan position 4 din mai a wurin? Muna da chlorine. Chlorine din shi muke kiransa suna mai chloro. Daga nan kuma muna da me? Muna da methyl. Wannan ba za mu saka shi a sahun C ba tunda methyl ne. Wannan kuma chloro, C kenan, wannan kuma methyl. So sannan methyl ɗin yana position nawa ne? Yana position 2, inda za mu zo mu fara saka position ɗin a farko kamar haka. Sai kuma position 2 ɗin mai a wurin? Muna da methyl, sai mu saka methyl kamar haka. To yanzu a nan gurin mun gama rubuta duk wani substituent da muke da shi. Mun rubuta position na bromine, ga chlorine mun gama da shi, ga methyl mun gama. Yanzu step namu na gaba shine in mun gama rubuta duk wani substituent, to za mu dawo kuma sai mu ƙirga parent chain namu guda nawa ne. Muna da parent chain namu guda huɗu, wanda muka ce wannan shine methane, carbon 1, carbon 2 is ethane, wannan propane, wannan kuma shine butane. So wannan da yake da carbon guda huɗu shine butane. So a gaba kuma sai mu saka sunan wannan parent chain din, ma'ana butane, kamar haka. Abin lura shine wannan kalmomin na ƙarshe guda uku za mu ga su ma kamar wancan ne, ANE ne. ANE kuma shine ke indicating cewa a tsakanin kowane carbon yanda ya bonding shine single single bond ne kamar haka. Shine amfanin wannan ANE, shine butane. Wanda shi ma zai idan muka tashi za mu ce wannan shine carbon guda ɗaya. Za mu dawo gaban nan, sai mu sa carbon guda ɗaya da muke hydrogen guda na uku, ɗaya, biyu, uku, sai mu sa CH3 kamar haka, sai mu bond. Daga nan kuma sai carbon na gaba muna da hydrogen guda ɗaya, sai kuma CH3 da za mu yi haka, hydrogen guda ɗaya, sai open bracket, sai mu saka CH3, sai mu close bracket. CH3 nan shine wannan na sama. Daga nan sai mu bonding, sai mu sake ɗauko carbon na gaba wanda yake da hydrogen guda ɗaya. Idan muka yi bonding, shi ma sai zama CH, tunda hydrogen nasu guda ɗaya ne. Sannan kuma sai me? Sai bromine da za mu buɗe bracket, sai mu sa bromine, sai mu rufe bracket, sai mu sake saka bond. Sai carbon namu na gaba, wannan kenan, iya da hydrogen guda nawa? Biyu, ɗaya, biyu, sai chlorine guda ɗaya da za mu sa CH CH2, Za mu bude bracket, sai mu ɗauko wannan chlorine ɗin, shi ma sai mu saka Cl kamar haka. So wannan shi ma daidai ke da me? 3 bromo 4 chloro 2 methyl butane. A step namu na gaba shine wannan. So yadda za mu naming ɗin wannan shi ma, da farko za mu fara numbering ɗin kowane carbon atom a kamar haka. So wannan shine carbon 1, wannan shine carbon 2, inda wannan kuma shine carbon 3. To yanzu a nan gurin za mu ga substituent namu guda biyu ne, ga ɗaya, ga ɗaya, inda kuma duka sun kasance akan carbon guda ɗaya ne. To da za mu naming ɗin wannan compound ɗin shine, za mu ga wannan substituent ne guda ɗaya, wannan ma substituent ne guda ɗaya, wanda sun kasance kuma dukkan su iri ɗaya ne. To za mu duba position nawa ne? Position 2. Sai mu sa position ɗin da farko kamar haka, position 2 gashi, sai mu comma. A position 2 ɗin me a wurin? To ai abu guda biyu ne, sai mu sake sa 2 kamar haka. Sannan kuma sai mu yi haka, inda za mu saka mai di. Idan aka yi magana di, ana nufin abu guda biyu kenan, kamar yadda aka ce mono ɗaya, di biyu, tri uku, tetra hudu, so haka. So za nan gurin kasancewan ai bromine ɗin guda biyu ne, 2 2, sai mu sa di, ma'ana guda biyu. To menene guda biyun? Shine bromo kamar haka, bromo kamar haka. So yanzu nan gurin bamu da wani substituent na gaba, sai kawai mu saka mai sunan parent chain. A parent chain ɗin nan kuma shine me? Muna da carbon ɗaya, carbon biyu, carbon uku. In ba ku manta ba, mai carbon uku mun ce shine mai propane. Idan muka ce ka wannan carbon na farko za mu ce masa methane, carbon na biyu za mu ce masa ethane, carbon na uku kuma zai zama mai propane. So yanzu a gaba za mu sa propane kamar haka, propane. Shi ma idan muka duba wannan kalmomi guda uku na ƙarshe, za mu ga ANE ne. Mun ce ba ku manta ba, ANE shine wanda yake mai magana akan single bond. Abin da ya raba carbon da carbon single bond ne, nan ma kuma single bond ne. So sunan compound zai kasance 22 dibromopropane, 22 dibromopropane.
A duka duka nan muka kawo ƙarshen tutorial namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Yusuf T.B. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabon tutorials namu a kowane lokaci.